Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci inda muka shigo kasuwar kayan miya ta 'Yan Kaba, wanda za mu tattauna da wasu daga cikin masu kasa wannan kaya a cikin kasuwa, har ma da masu siya sara su kai cikin unguwanni su saida wa al'umma, dangane da farashin yadda abin ya yi tsada na kayan miya, kama daga tumatir, albasa, tattasai da kuma attarugu. Sai ku biyo mu domin ganin yadda rahoton zai kasance a wannan lokaci. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, ga shi na ganka a kasuwar 'Yan Kaba ta kayan gwari, kuma na ga kamar kashi kake na tattasai da tumatir ko attarugu.
Eh, ni ina sai da kashin attarugu.
To a wannan
Kuma maƙotana da suke sai da tattasai.
To, kamar yanzu da ake tsada da kuma wahalar wannan kaya na gwari, me za ka iya cewa ya abin yake a gurin ku?
Ok, sakamakon wannan tsadar gwari, a da can akwai gurare da dama da suke kawo kaya, amma yanzu season ya zo guri ɗaya ne season ɗin da ake kawo kaya, shine ya kawo wannan dalilin tsadar attarugu da kuma kayan gwari.
Kamar yanzu a nawa kuke sarar shi kansa tattasan da attarugu?
Ok, taru dai muna sai da yau, a yau dai mun sayi buhunsa ₦90,000. Shi kuma buhun tattasai an saya ₦65,000 zuwa 50,000, ya danganta da yanayin kyan kaya.
To, gashi kai kasa kake a cikin kasuwa kana sarawa masu sari. Kamar da nake ganin wannan kashin yanzu, a wannan kashin ya kai nawa nawa?
Wannan kashi akwai wanda muke sayarwa 20,000, 22,000. Za ka iya siyo buhu ₦90,000, ka kasa shi gida biyar, ₦20,000 20 haka. Sakamakon wani ba lalle ya kai 20,000 ɗin ba, za ka iya sayar da shi 18, 17. Ya danganta dai da yanayin lissafin ka yadda zai baka yan riba ko
Su masu zuwa su sara a gurin ku in kun kasa a cikin kasuwa, suna ƙalubalanta ko kuma suna siya haka da haƙuri?
Suna ƙalubalantar mu, sakamakon suna jin haushin mu kamar mu muka kawo tsada, mu kuma alhalin ba mu muka kawo ba, su matakan sun je can sun siyo, mu ma a gurin su muka siya, ba mu muka kawo tsada ba. Wannan kawai season ne Allah ya kawo na tsadar kayan gwari.
A ƙarshe, me kiran ka ga gwamnati ko kuma sauran al'umma dangane da wannan lamari?
Eh to, ni dai da ƙarshe ina kiran gwamnati, domin ya kamata a ce gwamnati ta shigo cikin wannan yanayi. Akwai lokacin da season ɗin kayan gwarin zai zo ana yin asara mai yawa, dan sai a kawo kayan kuma yayi yawa, ga ba masaya, kuma kayan ya dinga narkewa har a zo a dinga yin asara.
To, na ga ka a kasuwar 'Yan Kaba ta kayan gwari, ta kayan miya. Shin kuma na ga kamar mai sari ne ka shiga cikin unguwa ka saida.
Tabbas, yanzu haka ma ka da ni na siya. Dan gurin da ka tsaya ma na sai wani solo ɗaya na ta siya.
To, a matsayinka na mai shiga ka sara ka shiga cikin unguwa ka saida wa mata da yara da sauran al'umma da suke cikin unguwanni ɗaiɗai, nawa kake sarar kayan yanzu kamar tumatir da albasa da attarugu da tattasai?
So nan da inda ka zo ka samu na sai ta sai akalla dai ya rage min 62 ce in bara, amma sai mun 60,000 yanzu haka.
To, idan ka shiga cikin unguwa da kuke saida wa mutane, shin kuna cin wata riba ne ko kuma kawai kuna saida ne dan ka haka?
Ai wannan Sana'a yanzu kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zama abin da ya zama. Muna yi dai dan dai kan mu zauna haka. Amma harka ta sha kuɗi kowane ɓangare. Ba inda ake sauƙi a kasuwar gaba.
Yanzu magana cin riba dai sai dai a yi haƙuri.
Sai dai addu'a, sai dai haƙuri, kan gurin ka tunda Allah ya rubuta ma sana'a ka ci.
To, su masu siya a cikin unguwanni, idan muka koma ɓangaren su, idan kun siyar musu kun ba su ɗan kaɗan a kuɗi mai yawa, suna rena ko kuma suna karɓa ne?
Eh to, ka san shi ɗan adam ajizi ne. Wani yana da kawai cin ya ga cewa eh haka duniya take. Wani kuma gani ke kawai ya kai ne.
Yanzu in na ce ina son tattasai na ₦100 ko ₦50, za a iya ban guda nawa?
To dai tattasan 50 ba a bara, sai 100 abin da ya sama. Za a iya ba ƙwaya biyu, wani ma ƙwaya ɗaya.
Tumatir fa?
Tumatir shi ma za a iya baka ƙwaya ɗaya, ƙwaya Mai kyau ne, ₦100.
A nawa?
In dai mai kyau ne za a iya ba ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu.
To, duk me ya haifar da wannan matsaloli?
Kawai babu ce, ba kaya ma kwata-kwata ma za mu ci, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi.
Me fatan ka a ƙarshe?
Fata na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana abubuwa da wani a cikin wani tafiya. Dan ana cikin wani hali kawai sai dai addu'a kawai. Tunda shekara sama da 20 ba mu taɓa ganin irin wannan musiba.
To, na ga kamar kana sai da tumatir da tattasai a wannan kasuwa ta 'Yan Kaba. Ya farashin tumatir yake? Kamar na nawa da nawa kuke badawa a cikin kasuwa, ku masu kasawa ba masu sara ba?
Mu masu kasawa muna bayarwa daga kan 500 abin da ya kai 1,000.
Yanzu idan na bada 500, tumatir kamar guda nawa za a bani?
Idan ka bani 500 zan iya baka kaman guda 10 haka.
Shi kuma tattasai ya farashin shi yake?
Tattasai shi ma idan ka ban 500 zan iya baka kaman guda 15 ko abin da ma ya wuce haka.
A cikin tumatir akwai wanda ake cewa gwalagwaji.
Shi kamar ya ake yake zama gwalagwaje, sannan kuma ya ake sai da shi? Me bambancin sa da sabon?
Abin da ya sa yake zama gwalagwaje, can idan an je gurin ciro shi, yanayin wanda za a danne shine zai kashe wani, shine sai ya koma dameji. Shine in muka zo nan sai mu gyara shi, sai mu fitar da shi gefe, mu sai da shi a matsayin mai kyau daban, gwalagwaje daban.
Ya ne bambancin farashin nasu?
Bambancin su, wannan ya fi gwalagwaje kyau. Ka ji bambancin su.
To kamar me kake ganin ya haifar da wannan matsala ko wannan tsada?
Wannan tsada, abin da ya haifar da ita kawai al'amari ne na Allah. Kuma ita gwari da kake ganin ta, ka zo kashe kuɗi da yawa, ka zo kuma kuɗin ta ya ƙi haɗuwa. Dan sai ka kashe miliyan 2 ka samu miliyan 1. Ka ji ita tsarin ta yanda yake. Kuma again mu kamar nan Kano ana ɗaukar shi ana kai shi kudu. Idan aka kai shi kudu, to ba yanda za a yi ɗan Kano Kano idan ya je sayan kaya, sai ɗan kudu ya gama saya sannan kai ɗan Kano Kano ka saya, saboda baka isa ka sai farashin su.
Yanzu me kiran ka gwamnatin tarayya akan wannan lamari?
Yanzu ni kira na a gwamnatin tarayya a wannan lamari da ta duba, ta shigo harkar noman gwari, ta taimaka wa manoman gwari domin a taimaka a ci gaba da noman gwari yanda kowa zai samu sauƙi a rayuwarsa, da mu masu sayarwa da ku da za ku zo wajen mu ku siya.
A nasu ɓangaren su ma masu noma wannan kayan gwari, kama daga tumatir, albasa da sauransu, da kuma masu sarowa daga gurare masu nisa har zuwa jihar Kano, sun bayyana mana ƙalubalen da suke fuskanta, wanda shine musabbabin da yake haifar da wannan tashin kaya a wannan lokaci. To ga ka a kasuwar 'Yan Kaba, kuma na kamar kana nomawa ne ko kana siya ka siyar a cikin kasuwa. Ya farashin kayan yake a wannan lokaci, kamar tumatir, albasa, tattasai da attarugu?
To alhamdulillah. Eh to, farashin kamar shi wannan tattasai da muke ciki yanzu ya zama kamar hawa uku. Ana sayarwa 60,000, 65,000, 55,000. Wannan shi ne.
To a matsayinka na mai nomawa, a yayin noman meye musabbabin da ya haifar da wannan tashin kaya na kayan miya?
Na'am. Eh to, musamman abin da ya tada shi shine karancinsa. Duk inda aka samu ƙarancin abu, dole a samu darajarsa.
Ku ne masu nomawa, a wajen noman kuna shan wani ƙalubale ne ko ta wahala ta kuke siyarwa da tsada?
Eh, da yawa.
Kamar me?
Duk lokacin da aka ce an samu noma, sai aka samu matsala wajen taki ko maganin feshi ya kawo mutuwar wannan abu, to dole a samu karancinsa, a samu darajarsa. Idan Allah ya sa kuma ita wannan kayan gwari yadda yake, idan Allah ya kawo albarkar yawansa, to dole a samu sauƙi ga masu siye.
In na fahimta yanzu kuna shan ƙalubale na rashin magani da kuma To me yasa suke mutuwa?
Yau da taki. Eh to, kamar taki yanzu, mafi gaskiyar lamari shine kamfanin sun yawa. Wani kamfanin zaka same shi haɗan da yake cikin sa to ba takin ba ne. Maimakon idan ka siya ka zuba ka samu amfanin, to sai amfanin kuma ya kasa.
Kamfanin ne suna taka rawa wajen ganin cewa
Suna taka rawa gaskiya. Dole sai an samu an matsa, an binkita, an gano irin kamfanin da suke irin wa'annan. Amma in Allah da aka magance irin wa'annan, to amfanin zai zama ya samu lafiya da ingancin noman gaba ɗaya.
To dattijo, ga ka an ce kai ne mai fita ya saro wannan kayan gwari kamar su tattasai daga ƙasashen waje zuwa cikin gida Najeriya har su zo jihar Kano. To me ya haifar da wannan tsadar? Ya abin yake a gurin ku?
So akwai dalilai masu yawa. Dalilan kuwa su ne, so kayan nan da ake samun sa a Najeriya, sakamakon wahalhalu da suke faruwa na man fetur da matsalolin taki da suka bamu a Najeriya, su suka sa kayan duk wani aka sa sai ya samu matsala, wani kuma aka sa aka samu nasara. Yi noma dai gabaki ɗayansa sa'a ne. Saboda haka mun yi zargin taki ya ba mu matsala akan kayan gona da aka ba da shi, aka raba taki, ana tunanin akwai fake a cikin takin, saboda ba dan komai ba, saboda kamfanin sun buɗe ci barkatai, babu taciya a cikin al'amarin a gwamnati. Kowa abin da ga dama yake buɗewa na taki, ya sarrafa, ya juya, ya san ba mu san irin abin da ake takin nan ba.
Kusan dai shine ulmun aba'isin.
Shine babban illa da muka samu akan noma, taki ya kashe mana amfani. Na biyu kuma matsalar man fetur da ya daraja. Na uku, dala ita ya ta hau price. Sau hawan dala shine ɗaga price ɗin kaya, saukar dala shine low ɗin price ɗin kaya.
To kamar yadda ake cewa Harkar gwari, harkar gwari, kowa iya faɗarta, kuma ku ne masu sarowa daga ƙasashen ƙetare, kafin su zo gida Najeriya ana shan wahala.
Haka.
To ya gwarin take a wannan fannin?
Dalilin da za ake shan wahala a kanta, yanzu kaya wanda muke amfani da shi a Najeriya ma gabaki ɗayansa daga ƙasar waje ake kawo shi, daga cikin Nijar ake haura kayan ƙetare, ake haura da Nijar a kawo bakin boda mu ko mu siya.
Kayan kamar wanne da wanne?
Kaya tattasai, attarugu, amma tattasai ya fi shine in mun tsabai samu da aka fi siya ƙasar waje, ake tsallako daga cikin bakin boda. Tarugu muna da shi a Najeriya, muna da shi a Nijar, amma na Najeriya ya fi yawa tarugu. Amma tattasai a yanzu duk wanda muke amfani da shi yawanci, duk yawanci abin da muke amfani da shi na tattasai na ƙasar na Nijar muke amfani da shi yanzu.
To idan kun shigo da shi cikin kasuwar 'Yan Kaba kuna rabawa masu sara, ya kuke saran musu da shi?
Muna To ko me da yadda muka so, in mun zo nan wata rana mu yi asara, wata rana mu mai da kuɗi, wata rana mu samu alkhairi a jiki, haka harkar.
Su ba sa ƙalubalantar ku da cewa kun siyar musu da tsada ko kun
Sun san an zama tsara ba mu kawo ta ba. From God to God to God, daga Allah ne, mu ba mu isa ba. Allah ne ke saukar da tsada, Allah ne ke saukar da arha.
To a ƙarshe mun zanta da ciyaman Alhaji Aminu, wanda shine shugaban kasuwar 'Yan Kaba ta kayan miya da take a jihar Kano, ya kuma shaida mana musabbabi da kuma abubuwan da suke faruwa a irin wannan lokaci da kayan miyan suke tsada.
Sunana Aminu Lawan, kuma ni ne shugaban wannan kasuwa ta 'Yan Kaba.
To a matsayinka na shugaba a wannan kasuwa ta kayan miya ta 'Yan Kaba, a wannan lokaci da ake tsadar su kansu kayan miya, musamman su tumatir, tattasai, attarugu da kuma albasa, shin menene musabbabin da ya haddasa wannan tsada na kayan miya?
To, abin da kullum nake faɗa, abubuwan da suka haddasa tsada ta kaya shine lokaci da yanayi. Wa'inda suka fi ko suke amfani da wannan kayan namu sun sani cewa in lokacin bazara ya yi, to kayanmu yana ƙaranci, saboda kowane lokaci akwai kayansa, kuma kowane lokaci akwai yanayin yadda kaya ke zuwa, ko dai kaɗan ko da yawa. A lokacin bazara shine aka fi samun ƙarancin kaya. Wannan kuma abu ne sananne ga mutane, sai dai kowace shekara da yadda take zuwa, wannan shekarar ta zo da yadda mu ma ba mu ɗauka haka abin yake kasancewa. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine maganar tattalin arziki. Tattalin arziki ya shafi wannan noman namu, saboda mafi akasari manoman da suke noma kayan, tattalin arziki ya shafi nomansu, saboda ko dai ba su ma da kuɗin da za su yi noman gaba ɗaya, ko kuma suna da kuɗin da za su yi noman amma ba su da kuɗin da za su iya ƙarasa noman. Waɗansu da yawa daga cikin manoman sun yi asara, noman ya lalace. Kuma ɗan gwari, kamar yadda kullum nake faɗa, ba shi da wani buri na ya tsawwala, ba shi da wani buri na ya tsada, domin mu kayanmu shi yake da iko da mu, ba mu muke da iko da shi ba. Za ka iya siyo tsada a can, ka zo nan ka sayar ƙasa da abin da ka so. Ba kowane lokaci ne za ka zo nan ɗan gwari ya kawo kaya nan kasuwar ba ya sayar ya ci riba kamar da mutane suke tunani. Yanzu in wani an ce ana sayar da kwandon tumatir 80,000, zato zai yi muna gallazawa muna cin riba. Ta iya yiwuwa in ka zo faɗuwa yake yi mai nan 80,000 ɗin yana sayarwa. Don haka wanda yake sana'ar irin tamu shi kawai ya santa, wanda yake gefe bai sani ba. Da haka mu kanmu wannan tsadar ta shafe mu, ba haka muke so ba, ba jin daɗi muke ba, domin dukkanin mu sayan kayan nan muke yi mu kai gidajenmu na cefane kamar yadda kowa yake saya, ba kyauta ake ba mu ba. Kaga yanzu misali ai akwai kayayyaki waɗanda ake ajiyewa wanda mutum zai sayi shi 20,000, kayan masarufi ne wanda kusan irin namu ne, amma ya sayi shi 20,000 ya ajiye shi, 50,000 ma ka je ba sayar maka zai ba, saboda shi yake control ɗin kayan. Mu ba mu da iko yanzu mu zo mu ajiye kayan gwari, ka so shi 40,000, ka zo ana sayawa 35,000, mu ajiye shi mu ce to bara mu bari gobe wataƙila mu sai da shi 40 ko kuma mu mai da kuɗi. A'a, duk wanda ya kawo kayan nan sai ya sayar.
To a dai irin wannan yanayi idan ya riske ku, shin akwai wani tagomashi ko kuma wani abu da kuke samu daga gwamnatin tarayya ko kuma ta jiha idan an riski irin yanayin?
Ai mu ba 'yan gatan gwamnati ba ne. Ka gane, manomin ɗan gwari ba ɗan gatan gwamnati ba ne. Masu noman alkama ne ko masu noman shinkafa. Ai yanzu in ba tsada kuka je, ku kanku 'yan jarida, in ba ji kuke kaya na tsada ba kuna zuwa wajen mu? Lokacin da muke zubar da kayan ba kwa zuwa. Ka gane, akwai lokacin da muke zuwa kayan nan mu zo mu yi asara. Da haka maganar gwamnati muna nema kullum, muna ta kira, muna ta faɗa. Noman abin da muke nomawa a yanzu mutane za su gane muna da muhimmanci. Tunda yanzu gashi yayi tsada, ana ta magana yayi tsada, yayi tsada. Kaga noman mu, kaga abin da muke saya kenan yana da muhimmanci. To why not kuma duk abin da program ɗin da gwamnati take yi na manoma zai wahala kaga an sa 'yan gwari a ciki.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen rahoton. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki, Nasir Gambo Abubakar Fage da na gabatar nake cewa sai an jima.